Salamu alaikum. Kamar yadda kuke gani, yau mutane suna ta amfani ko sun ce suna ta magana yadda za ka tura wani coin daga Binance ko wata wallet, ko za ka yi dai withdrawing ka tura cikin wani wallet ɗin. Gaskiya abu ne da ya kamata ana kula sosai. Yanzu to za mu ɗauka daga Binance mu kai shi wani wallet ɗin. So farko abin da za ka yi, ka nemo address. Yanzu gashi zan shigo WhatsApp. Na shigo WhatsApp, yanzu na buɗe WhatsApp ɗina, zan ɗauko address ɗin abin da nake so in tura. Zan ɗauko address ɗin. So a tabbatar address ɗin abun, in BEP20 za a tura, a tabbatar cewa address ɗin da aka turo na BEP20 ne. Kai ma in ka je zaka tura, zaka tura na BEP20 ne. Ya zama cewa network ɗin iri ɗaya ne, kada a yi mistake. Yanzu gashi nan dai mun nuna address, kuma shi za mu kwafa, za mu gane menene. Binance ita lokacin automatically tana sa na wani address ne. Saboda haka yanzu anan BNB zan tura, kuma na kwafo address ɗin Smart Chain misali na BNB. So yayin da na zo wannan cikin wallet ina ne, overview wallet ina ne na Binance. Kowace wallet, kowace exchange an kaje za ka shiga overview, akwai spot inda za ga wallet ɗinka kenan. So in na taɓa spot, in na shiga spot, yanzu zai kawo adadin wallet da abubuwan da nake da su, me nake da shi a cikin wallet ɗin da adadin su. Saboda haka yanzu ga wallet ɗin BNB, ga wallet ɗin BNB yadda zan sa ga zane na zana ko ga wallet ɗin BNB nan. So sai in shiga cikin wallet ɗin BNB. In na shiga cikin wallet ɗin BNB, kar ku manta na kwafo address ina already. So ga shi, ga yadda za ta kawo mini in a cikin Binance ne kenan. Kowace exchange da yanayin interface nasu, amma dai in ka je zaka shiga cikin wallet ɗin ne. In ka shiga kan wallet ɗin, zaka zo yanzu ga arrow nan na sa, ko da ƙasan arrow ɗin withdrawal aka sa. So sai in taɓa withdrawal. So ga shi withdraw BNB, ga wajen address, ga wajen network, ga wajen amount da zan sa. Nan shine wajen address, wato wannan address ɗin da na kwafo. Na ƙasan shi kuma shine wajen network. Wannan network ɗin ya kama BEP20 ne, ERC ne, Y. So a kula da shi saboda no refunding. In muka tura different addresses, to ba za su dawo ba. So ya kamata a kula sosai a nan wajen. We have to be very very careful. Shi a crypto in abu ya tafi baya dawowa, saboda haka sai an kula. Saboda haka yanzu address na da na kwafo a nan, tunda BNB ne, BNB ɗin ya kasu Smart Chain ko BEP20 ko ma menene, in Binance ne su za su automatically za su ɗaura min na wanne ne. Amma dai a turo shi daga Smart Chain. Ka tambayi mutum cewa kwafo Smart Chain address ɗinka ka tura min. In ma na BNB ya turo normal mai sunan wallet BNB, saboda tana rabuwa gida biyu. A wani wallet ɗin za ku ga iya BNB a ƙasa. So zan iya sa address ɗin ko kuma ne scanning. Misali in kana kusa da mutum ko zai baka barcode, zai iya ma baka hoto kawai ya ma screenshot ko. Yanzu gashi in na taɓa nan zai sai in yi scanning. In na taɓa nan yanzu scanning zai ce na yi. So gashi na nemo hoton, in barcode yana kusa zan yi scanning, in kuma nan ne hoton screenshot ya turo min sai in taɓa. In na taɓa nan inda na sa arrow nan kawai sai in danna hoton sai ya kawo. Saboda haka to yanzu address ɗin za a ɗauko. So gashi address ɗin anan za mu sa shi ko. So za mu yi pasting address ɗin anan. Bari mu ƙara da nuna wajen saboda mutane a kula sosai. Ga wajen address nan. A kowane exchange ma an kaji za su baka wajen da zaka sa address. So a wannan wallet address kenan ake nufi na shi ainihin wannan wallet din. So sai mu je sai kai pasting din shi a wajen. Yanzu za mu yi pasting. So gashi kun ga automatically muka duba wajen network kasan wannan kenan, gashi nan ya kawo mana Binance Smart Chain BEP20. Gashi sai mu zo mu sa amount din mu. In duka muke so mu sa, ga maximum ko ga max a gefe daga can kusa da BNB, ga max, sai mu taba maximum ko gashi maximum, wato gaba ɗaya adadin da muke da shi. In kuma wani adadi ne sai mu so mu sa 0.0 kaza kaza. So yanzu gashi mun taba maximum, maximum ya zo. Kawai daga nan mun gama komai, mun yi verifying cewa lallai gashi network Binance Smart Chain BEP20 ne. Kawai sai mu taɓa withdrawal. Gashi komai ya kama da details da komai da komai. Gashi network ya ƙara mana confirming cewa fa network ɗin ne ya zama daidai, ka a mistake. Gashi nan ga adadin fee da za su ɗauka, ga amount da za mu tura, ga komai nan. Saboda kawai in mun gama yanzu confirming za mu yi. Muna danna confirming, daga nan kawai sai tafi processing, saboda network sai yayi confirming da yawa. Nan warning ake mana, so mu kula sosai, network ya zama iri ɗaya, network ya zama iri ɗaya, network ya zama iri ɗaya, saboda gudun matsala. Network ya zama iri ɗaya. So yanzu kawai shikenan sai mu confirm. Muna danna confirm, direct zai wuce, sai dai mu jira ya kawo mana withdrawal. Kada ku manta ku yi subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun sa wani sabon shiri zo muku kai tsaye. A kowace exchange ma yadda ake yin haka.
Shine ake bi a yi abin da za a yi. Saboda haka mun yi confirming. Daga nan yanzu muna jira. So jiran da muke, gashi nan na a turo mana OTP ne. So ya danganta da yanayin exchanger. Misali in Binance ce, sai an turo ma authentication ta email. In da phone number, sai ka kwafo su wannan lambobin, sai ka zo ka sa, sannan za ka yi confirming ɗin da zai ci gaba da tafiya. So yanzu gashi mun shigo cikin email ɗinmu ko, ga Binance nan da suka turo ko. So yanzu za mu kwafi lambobin wannan authentication ɗin da Binance suka turo, da su za mu je za mu kwafa, sai mu je mu kai su, sai mu yi pasting, sannan sai mu danna confirming. So in exchanger, kowane exchanger da yanayin yadda suke nasu. Yanzu ga lambobin nan ko. So wasu iya ta phone number za su turo ma, wasu email. Kai zaka zaɓa dai yadda ka zaɓa dai, a haka wannan exchanger za su baka. Amma kowane withdrawal idan aka zo, wasu kuma pin kawai zaka sa. So kawai sai mu dawo cikin Binance. Muna dawo cikin Binance, sai mu pasting wannan address ɗin, wannan lambobin kenan, sai mu danna confirming. Dan ɗaukewa ya saboda abin nan. So muna danna confirming nan, zai kawo mana "request submitted". Shikenan, sai mu jira kawai na ɗan wani ɗan ƙanƙanin lokaci. Gashi nan withdrawal ko, withdrawal result successful. Nan da na taɓa kenan, in lokaci yayi zai samu successful a nan. Da ƙasa kuma ga view history. Kada ku manta ku danna ƙararrawar sanarwa, ku yi subscribe. Mun gode.